أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa wanda suke tare da mu a wannan wato page namu na Facebook, na muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ɗan gajeren jawabi ya taso ne a dalilin wato yadda dambarwa da ke tsakanin Ahlus sunna da kuma 'yan bid'a take ta ɗaukan wani salo, daga wannan feji ta dawo wannan, daga wannan yanayi ta dawo wannan. Wanda yanzu yanayin da ta shiga shine bayan zaman da Malam Lawan Triumph ya da Shura suka mai tambaya, kowace tambaya ya ba da amsa kuma ya ba da littafi. Wannan ya jawo maganganu da yawa, har wanda ba sa magana ma saboda ganin faɗuwa ta ɓangaren su sun fara magana. Musamman babban malami dattijo Malam Abdullahi Uwais, wanda kowa ya san shi da nutsuwa da hankali da tunani da ilimi mai zurfi. To amma abin mamaki sai ya shigo cikin wannan wato maidan, ya shigo cikin wannan fili da ake bugawa tsakanin ƙarya da gaskiya. To gaskiyar magana muna da ganin girman malam, kuma malam bai kamata a ce ya shiga cikin wannan harka ba. Amma kuma idan mutum ya shigo, to kuma sai ya zanto cewa an samar da kuskure a cikin waɗansu maganganu, to kaga dole ne za mu yi bayani. Ba wai muna yin raddi ba ne ga malam dan ba mu isa ba, amma dai muna yin raddi ne ga maganar da malam ya faɗa wacce muke ganin cewa za ta iya kawo addini cikas. Maganganun da zan yi raddi gaba ɗayan su maganganu ne guda uku, sai kuma wani abu ƙwaya ɗaya da ƙarshe. Magana ta farko, malam ya zo yana magana akan cewa wai Ahlus sunna kullum su abin da suke faɗa shine in an ambaci annabi an sa Allah to za a yi shirka, mu burin mu kullum shine a cire annabi. Wanda wannan magana da har malam ya kafa hujja da aya a cikin suratul Tauba, ayar da take magana akan cewa walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Malam ya ce ya kafa hujja da cewa farkon ayar cewa law annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, ashe Allah yana bayarwa, manzo yana bayarwa. Sannan daga nan kuma sai wa qalu hasbunallah, sannan da aka karo magana wajen bayar da falala, sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Wannan ayar da ita malam ya hujja dan ya nuna cewa Ahlus sunna komai so suke sai an cire manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To ita wannan ayar magabata da dama sun fahimce ta kafin zuwan malam, kuma sun yi bayanin me wannan ayar take nufi, kuma wannan abin da malamai suka fassara wannan ayar to ita ce kowane Ahlus sunnati wal jama'a yake fahimta. In mun kalli asalin ayar ta fara da gurin wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Daga cikin munafikai wanda suke sukanka game da rabon sadaka da kake yi, in an ba su to sai su yarda su ce kai kayi abin da ya dace, in ba a ba su ba kuma sai su ɓata rai su fushi su ce manzo Allah yayi zalunci, iyadan billah. To shine sai Allah ya ce musu raddi ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da a ce sun yarda sun nuna gamsuwa da iya abin da Allah ya ba su da iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, wa qalu hasbunallah, suka ce kuma Allah ya isa mana zai mana maganin komai, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, kuma suka ce da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa, da sannu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba mu daga falalarsa. Sannan suka ce inna ila Allahi ragibuna, lalle mu muna masu kwaɗayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka ce wato jawabi na wannan lautsin shine lakana khairan lahum, da hakan ya fi zame musu alkhairi. Malaman tafsiri irin su Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa da irin tafsirin Ad-Durr Thamin min Kalam al-Mufassirin, littafin Tamir Majdi al-Maghazi, da kuma tafsirin Ibn Kathir da sauran littafan tafsiri, abin da suke fassara wannan aya shine, zan karanta tafsirin Ibn Kathir, abin da Ibn Kathir ya faɗa game da wannan aya, sannan sai mu ci gaba mu koma kan mas'ala ta biyu. Ibn Kathir bayan ya jawo wannan aya sai ce fatadammanat hadhihi al-ayatul karima adaban aziman wa sirran sharifa. Wannan ayar ta tattaro, wato wannan aya mai girma ta tattaro wani ladabi mai girma da sirri maɗaukaki.
Haythu ja'ala ar-ridha bima ataahu Allah wa rasuluhu wat tawakkul 'ala Allah wahdahu. Sannan yadda aka sa bayarwa ta zama ta Allah ce da manzansa, mana wato yadda aka sanya yarda da abin da Allah ya bayar da abin da manzon Allah sallama ya bayar, da kuma yin tawakkali ala Allah wahdahu, ga Allah shi kadai. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah ta'ala, wa qalu hasbunallahu. Kaga Allah ya sanya wato in zaka yarda da abin da Allah ya baka, zaka yarda da abin da manzon Allah sallallahu ya baka, amma wajen tawakkali zaka dogara ne ga Allah shi kadai, shine ma'anar hasbunallahu. Malam ya ce wa kadhalika ar-ragbatu ila Allah wahda, haka ma sa rai da kwaɗayi zuwa ga Allah kadai ake yin sa, fi tawfiqi li ta'ati rasul wa imtithali amri, ma'ana a cikin dacewa da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a da kuma riko da umarnin Allah da kuma nisantar wato da kuma riko da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, wa tarki zawajir, da kuma barin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya razanar, wa tasdiqi akhbari, da kuma gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar na labari, wa liktifa'i bi athari, sannan mutum ya koyi ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga a wannan ayar inda akramaka Allah zai kula gurin da ake ba wato Allah da manzansa suke bayarwa, kamar ka kalli tafsirin Ibn Jarir tabari sai ya ce da Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da sun yarda da abin da Allah, sun gamsu da abin da Allah ya ba su na falalarsa ko manzon Allah ya ba su na daga sadaka, sannan suka ce hasbunallahu wa suka ce hasbunallah, saboda kalmar hasbunallah dogaro ne ga Allah da nuna Allah shi kaɗai ne ya isa, wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba wanda yake da haƙƙi a wannan, Allah ne kaɗai yake da wannan. Shi sa wani gurin aya maimaita wannan kalmar, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kaga nan gurin Allah ya isar wa manzo Allah sallama, ya isar wa wanda suka bi shi daga cikin mu'mini. Waɗancan da suka je yaƙi aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Haka annabi sallama Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai ce fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan haƙƙi ne kawai na Allah. Da haka duk abin da yake haƙƙi na Allah ne ba za ka sa annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki ba, domin akwai bambanci tsakanin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ubangiji ne mahalicci, shi ake bautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, Allah yake bautatawa. Da haka wanda ake bautatawa da wanda yake yin bauta ba za su zama ɗaya ba. Dan ka tabbatar da wannan, Allah Qur'ani ya ringa nasanta cewa annabi bawansa ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab tabarakallazi nazzala alfurqana ala 'abdi fa auha ila 'abdi. Haka Allah ya ringa faɗa, wa annahu lamma qama abdullahi. To manzo Allah bawa ne na Allah, Allah yake bautatawa. Dan haka shi kuma Allah ubangiji ne, shine ya halicci annabi sallama, shi ya fifita shi sama da kowace irin halitta, shi ya bashi girma da daraja, sannan kuma shi ne ya fifita shi akan dukkan halittu baki ɗaya. To kaga kenan bambancin shine Allah na iya bayarwa daga falala, Allah na iya wadata wanda bai da shi, manzo Allah kuma yana iya bayarwa daga sadaka ko daga abin da ya mallaka. Amma Allah ya zama ya ishe ka kai dogara gare shi, to wannan ba a dogara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana dogara ne ga Allah. Ana kwaɗayi ne zuwa ga Allah, ba a kwaɗayi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ga ayar bata haɗa Allah da manzon Allah wajen qalu hasbunallah da kuma inna ila Allahi ragibun ba. Abu na biyu a gurguje da nake so malam ya fahimta, malam yayi wata magana wadda gaskiya magana ce da ta kuskure wa ilimi tare da dukkan girmamawa. Malam ya ce za su yadda da maganar wanda suka yadda da maulidi, amma kuma sauran maganganun su ba za su yadda da su ba. Akramakallah, na san cewa ba wani mutum da za a zo a ce ba wani abu mutum da za ka zo ka ce dole duk maganarsa sai an yadda da ita. Bari mana misali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ɗauki hadisin Bukhari, hadisin Abu Hurairah, hadisin zakatul fitr. Da ya ƙarshe abin da ya faru da Abu Hurairah ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Wannan me yake nufi? Shine a nan gurin gaskiya ka faɗa sai ka karɓa, amma sauran al'amuransa mugun makareci ne, sai ka ƙyale masa kayansa. Kuma wani abu da za mu duba, akwai maganar Imam Malik sananniya da yake cewa kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wani mutum ana iya karɓan magana a maganganunsa, akwai ta karɓa ai amfani da ita, akwai ta wurgarwa. Banda ma'abuci wannan kabari shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kuma ga abu mai sauƙi, idan ka ɗauko littafin Raf'ul Malam na Ibrahim Inyas, A ciki yana kafa hujja wurare da dama da maganganun Ibn al-Qayyim. A wasu littafansa yana buga hujja da littafan Ibn Taymiyyah. To dan Allah yanzu Ibrahim Inyas aqidarsa ɗaya da Ibn Taymiyyah, aqidarsa ɗaya da Ibn al-Qayyim, amma inda yake gani a wajensa Ibn al-Qayyim yayi daidai sai ya kafa hujja da shi, inda yake gani Ibn Taymiyyah yayi daidai a wajensa sai ya kafa hujja da shi. Dan haka zaka iya ɗaukan maganar kowane malami, ko sufi ne, idan ya faɗi daidai sai ka ɗauka kai hujja da wannan kalmar, idan ya faɗi ba daidai ba sai ka bar masa kayansa. Mu ne shine asali, shine ka'ida ta addinin musulunci. Da fatan akramakallahu za a ɗan duba wannan. Abu na uku da ya kamata wato lalle a duba shine maganar hadisi, wannan maganar hadisi mawdu'i. Abinda za a duba shine maganar hadisi mawdu'i. A malam, lokacin da aka yi zama, wato abin mamaki, za a ga wani kilib na malam yana yawo inda malam yake alfahari cewa in mutum zai zo da littafi miliyan 1, idan mutum zai zo da littafi miliyan 1, musamman kamar malam Lawan kenan, inda zai zo da littafi miliyan 1, to lallai malam yana ganin cewa shi babu littafi zai ƙure malam Lawan. Wanda ni kuma nasiha ta akan wannan gabar ga malam a matsayinsa na dattijo, ya san cewa ilimi baya zama ilimi sai da kaskantar da kai ga Allah. Kisar annan Musa da Khidr kadai ta isa ai nazari a cikin wannan. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, cewa ba yadda za a yi mutum ya yi tawadu'u face sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaga shi. Kuma Allah ya faɗa da kansa ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. To ni ina ganin kamata a ce an samu tawadu'u a gurin malam dan ya zanto cewa shi kaskantar da kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba yadda za a yi mutum ya kaskantar da kai face sai Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Amma nan gurin sai kamar malam yayi ji da kai, yayi nuna cewa lallai wato kuma me zai faru dai, kamar dai babu tawadu a ciki, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Su malam malamanmu ne, malaman malamanmu ne, kamata ya mu dinga koyar komai da gare su, mu koyi ilimi da gare su, mu koyi tawadu da gare su. Ta yadda malam zai fahimci wannan nasiha ta wata kaskantar da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala a cikin dukkan irin baiwar da Allah ya ma, shine a gurin malam ya kafa hujja da wani baiti na Al-Hafiz al-Iraqi wanda yake a cikin Alfiyatul Iraqi, baitin da yake magana akan hadisi da'ifi. Su malam suna cewa za a iya ruwaito hadisi da'ifi akan haƙƙin manzo Allah a tabbatar da shi, wanda kuma kaga wannan kuskure ne a ilimi, tare da cewa mu ba ilimin gare mu ba, amma dai su malam a matsayin su na masu ilimi sun san wannan kuskure ne a ilimi. Domin abin da yake faɗa shine wa kaifa kana lam yujizu dhikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu. Idan mun kalli as-Sakhawi, da muka zo mun kalli as-Sakhawi a cikin Fathul Mughith da yake sharhin wannan magana, sai ce wa kaifa kana al-mawdu'u, di yadda hadisi mawdu'i ya kasance, fi ayi ma'anan, a kowane irin ma'ana ya zo, fi ayi ma'anan kan min al-ahkam aw al-qisas aw al-fada'il aw at-targhib wa at-tarhib aw ghayriha. A ce ga hadisi mawdu'i ya zo kan hukunci ko kissa ko falala ko wato kwadaitarwa ko tsoratar ko razanarwa ko ma dai a menene. To malaman hadisi lam yujizu, malam ya ce ai al ulama bil hadisi, malaman hadisi bisa halatta wato a ambaci wannan hadisin ba a ruwaito shi liman alim, ga wanda ya san cewa annahu mawdu'un, cewa wannan hadisin mawdu'i ne, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin. Dan malam ya ce ana yi kalmar dabti bi dammil ya'i, ma'ana duk mutumin da ya ruwaito hadisi kuma yana tsammanin wannan hadisin ƙarya ne, to ɗaya ne daga cikin, wato ɗaya ne daga cikin maƙaryata, ko kuma wato annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibaini, da an yi dabti akan haka. Ma'ana dai duk wanda ya rawaito hadisi ya san wannan hadisin mawdu'i ne, to wannan hadisin Ruwaito wannan hadisin ka ce hadisi ne daga Annabi sallama ba tare da kai bayanin cewa wannan hadisin mawdu'i ne, bai kamata a jingina shi da Annabi sallama, to kana ɗaya daga cikin mutanen da suke wato maƙaryata ne. Maƙaryata ne su, zaka tashi a gaban Allah a matsayin maƙaryaci. Kaga wannan ya nuna ko akan mai hadisi mawdu'i ya magana, to wannan hadisin mawdu'i ba za a ambace shi ba, ba za a gina hukunci da shi. Kai labarin da ya zo ta hanyar hadisi mawdu'i wato ba za a la'akari da wannan labari ba. Haka hukunci, haka in kwaɗaitarwa ce, haka in razanarwa ce, wannan hadisin maudu'i ne, ba za a amfani da shi ba. Amma su malam suka ce wai za a iya, kawai dan suna so su tabbatar da cewa wai lallai a wai maganar da Malam Lawan Triumph yayi wannan kuskure ce, wanda kuma ba kuskure ba ce, yayi abin da ya kamata kuma su ma sun sani. A daidai wannan lokacin da malam na ce malam ya tawadu tare da dukkan girmama malam a gurin Allah maɗaukin sarki sai ya nuna ba wani wanda yake da ihata ta ilimi. Domin misali an zo ana magana akan As-Sakhawi. As-Sakhawi da ake magana, ana magana As-Sakhawi wanda ya mutu a shekara ta 643, wanda shine wato Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Abdussamad As-Sakhawi Al-Misri Ash-Shafi'i, wanda wannan masani ne na littafin Allah da qira'at. To ana magana akan littafin sa na Tafsirul Qur'an Al-Azim, inda shi As-Sakhawi aka dangantawa wato Annabi Shu'aib wata mu'jiza, ya ce a'a, wannan ba mu'jiza bace, domin tana faruwa daga gama garin musulmi da kuma wato kafirai. Wanda dan wannan an yi hujja da shi dan da irin magana da suke tuhumar Malam Lawan Triumph da shi, ko Malam Lawan ya zo ya karanta wannan tafsiri a gaban su. A lokacin akramakallah, mai yiwa mantuwa akai, saboda ilimin naku yana da yawa, yana da zurfi, dole wani abin zai dan ringa kaucewa. Malam sai ya nuna abin da ake nufi wato As-Sakhawi wanda yake shi kuma malami ne na hadisi, wanda shine Shamsuddin Abul Khair Muhammad ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ahmad ibn Muhammad As-Sakhawi Al-Misri Ash-Shafi'i. To shi wannan ya mutu ne a shekara ta 902 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin wannan da wancan akwai shekara 300 da wani abu. Amma ga malam bai iya ganowa ba, dan Allah yana ma cewa wanda yake da cikakken ilimi gaba ɗaya shine Allah. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, nasiha ce gare mu baki ɗaya. Wannan nasiha ita ce da manyan malamanmu da kuma manya-manyan malamai na Kano, musamman irin su Malam Abdullahi Awaisu da aka san su da ilimi, aka san su da tawadu, aka san su da nutsuwa, aka san su da komai. To kamar yadda magana, mu zama masu kaskantar da kai, domin ya faru ga Annabi Musa, ga Allah yadda ya nuna Annabi Musa. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisansa ga abin da ya nuna manzo Allah sallama ana buga misali da shi wajen kankan da kai sallallahu alaihi wasallam. To mu zama muna da kankan da kai, domin malam a Uwais na ga ya cika baki akan ilimi, wanda kuma zan gaya masa wani abu: ba wani mutum, ba wani littafi, ba wani fanni na ilimi da wani malami zai takama da shi a garin nan face a cikin malamanmu akwai wanda za su iya karantar da littafin nan kai tsaye, da littafi wasu ko ba littafi. Babu wani fanni. Kallon da ake yin izala a ringa ganin cewa wai kamar ba su karatu ba, a wannan wasa ne. Su ma sun san an yi karatu. Kuma ina tabbatarwa da dukkan wani wanda yake a Kano, muna da malaman da duk abin da su Malam Abdullahi Uwaisu suke tunanin za su karanta ko su karantar, waɗannan malaman za su karantar da shi, za su karantar ma da sama da shi. Amma dai ita sunna tana koyar da mutane tawadu. So da yawa yan bid'a za su su kuri su ne suke da ilimi, su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza, saboda ba sa buɗe baki. Da za su buɗe baki, to da a nan za ka gane abin da kake suke kuri sun sani ba sani ba. Domin wannan misalai akan wannan qadiyar abubuwa da yawa sun faru. Wasu da ake ganin su ne kaza, su ne kaza, sun zo sun yi magana, jahilcin su ya bayyana. Wasu da ganin su ne kaza, su ne kaza, sun zo kaza, sun zo sun yi magana, jahilcin su ya bayyana. Amma mu da mu Ahlus sunna ba abin da muke alfaharin mun sani, sai dai muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ɗan ilimin da ya ba mu, wanda kuma yake sadar da shi zuwa ga al'umma. Malam yayi kalubalen wato muƙabala, musamman akan qadiyyar Malam Lawan, cewa ba littafi kaza ba, ko da littafi miliyan zai zo, shi zai iya tattaunawa da shi babu littafi. To gaskiya ina ganin malam, a matsayinka na babban malami dattijo, Ba haka ya kamata ka faɗa ba. Ya kamata ka kaskantar da kai. In ka kaskantar da kai, sai Allah ya ɗaga ka. Wannan Malam Lawan ɗin bai zo da littafi miliyan ba, amma a gurin akramakallahu aka faɗi abin da baka sani ba. Domin kai as-Sakhawi wanda ka sani shine wanda ya mutu shekara ta 902. Aka gaya ma wani Sakawi ɗin wanda ya mutu shekara ta 643. To kaga akramakallahu a nan gurin ai Allah yana ma ba wani mutum da yake da ihata. Da haka ni ina ganin cewa in dai akan wannan qadiyya ce zaka tattauna da Malam Lawan, ban ce ma akan wata qadiyya ta daban ba, akan wannan dai za ku tattauna da Malam Lawan, ko da kana da littafi, ina tabbatar ma ba za ka kai Malam Lawan ƙasa ba. Domin yanzu gashi an zo an tattauna, yayi bayanan da duk mutanen gari sun gamsu, amma waɗanda ba su gamsu ba su ne mutanen da suke da adawa da Ahlus Sunna, suke ƙoƙarin dole sai an canja natijar zaman da aka yi. To amma ku sani, insha Allahu ta'ala gaskiya ce za ta yi nasara, kuma insha Allahu mu ne muke tare da gaskiya. Kuma Allah ya faɗa a lissafin sa dama, wala yansuranna Allahu man yansur. Allah ya faɗa cewa inna jundana lahumul galibun. Allah ya faɗa ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Da Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Da izinin Allah za mu yi nasara, kuma gaskiya za ta zama ita ce a sama. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da ku. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah maɗaukin sarki ya biya dukkan buƙatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.